كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muna muku maraba. Ga wanda suke kallon mu kai tsaye a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, yana da kyau su danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba. Sannan kuma a halin yanzu dai direct ana kallon mu a wannan tasha tamu ta Nasiha Gare Mu TV. Ita ma direct wannan shirin bayan wannan tasha tamu ana haska shi a waccan tasha ɗin a daidai wannan lokaci. Ita ma ga wanda bai danna subscribe ba a tashan mu ta Nasiha Gare Mu TV, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin shirye-shiryenmu sababbi wanda suka bambanta da wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatu Sunna. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan waɗannan baiwa da ya mana da waɗannan abubuwa, kasancewa zan tuna mana wasu alkhairai ko kuma yadda aka dinga gwagwarmaya kafin a kai ga wannan cimma nasara ɗin. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Mun sha wahala wajen kafa wannan abubuwa. Ba za mu manta da wanda suke ba mu gudunmawa ba, tun daga masu ɗaukar hoto da kuma masu tace hoto da kuma sauran dai wanda suke ba mu gudunmawa wajen yadda bidiyon yake zuwan muku kai tsaye. Muna godiya gare su. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda da idan kuka koma bidiyon mu na Ansaru Da'awatu Sunna, za ku ga ba su kai kiliya na yanzu ba da fitar sawun ɗin. Wani lokaci ina kallon ɗaya daga cikin bidiyon mu sai abin ya ban mamaki ya ban dariya, saboda yanda na ga bidiyon sai a hankali, sawun ɗin ma ba fita yake ba, da ƙyar ake samu a ci. To amma sai nasara ta zo, kuma yanzu kullum samun ci gaba ake, kullum samun ci gaba ake. Muna gode wa Allah Subhanahu wataala, sannan kuma muna godiya ga dukkan wanda suke ba mu gudunmawa, wanda ba sai an ambaci sunansu ba, sun san kansu insha Allah. Kafin mu ɗora shirin, zan ɗan je takaitaccen hutun lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir. Ina daga Rijiyar Zaki a Rubuce. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a Gare Mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha Gare Mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha Gare Mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Suleiman. An haife ni a Rijiyar Zaki. Wannan tashar Nasiha gare mu.
Barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka a wannan tashoshi namu guda biyu, Ansaru Da'awatu Sunna da kuma Nasiha Gare Mu TV. Ga wanda suke so su kawo wannan tasha ziyara, ƙofa a buɗe take, ko su zo a tattauna da su, ko su zo su a ba su maudu'i su tattauna, musamman matasa da kuma sauran al'umma har yaranmu maza da mata, ƙofa a buɗe take. Kuma duk wanda yake so ɗin, za mu ba da nambar waya a daidai wannan lokaci domin tuntuɓar mu da kuma a ba shi dama da lokacin da za a sa masa ya zo a ɗauke shi.
Dukkan matasan da muke tattauna da su suna nuna farin cikin su da kuma jin daɗin su saboda award da ake ba su da girmamawa a wannan tasha mai albarka. Kuma insha Allah za a dinga haska shi a kan tashoshin guda biyu duk wanda muka tattauna da shi. Ba iya Ansar Da'awatus Sunna ɗin ba, har Nasiha Gare Mu TV za a ɗora wannan abin da aka ɗaura. Masu ɗaukar hoton suna ɗauka na wannan tasha ɗin da wannan tasha insha Allah. A namba da za a iya neman mu shine a 080 39 00 1843. Wannan ita ce namba da za a iya neman mu domin ƙarin bayani. Sannan kuma a har ila yau dai ba za mu gushe ba, muna ƙara godiya ga wanda suke ba mu gudunmawa. Idan kana so ka shiga cikin wannan lada da alkhairi na yaɗa wannan addinin Musulunci kamar yadda ake ba dare ba rana kowanne lokaci ana yi, kai ma za ka iya ba da gudunmawarka ta hanyar tura data ko kati, katin waya. Insha Allahu za ka iya ba da gudunmawarka kai ma, ko kuma ta hanyar account number. To amma a wajen tura datar, katin namu na Airtel ne. In kana so ka tura katin waya, number Airtel, zan ba ku number yanzu, ko dai data ko kuma abin da yake katin waya. Sai ka tura nambar katin a cikin wannan namba kamar haka: 070 80 46 94 90. Wanda ita ce Airtel ne katin. Insha Allah in za a tura ga wanda zai bada gudunmawa, ba a raina aikin alkhairi. Ko ya ka saka, idan kana sakawa ka ware kanka a ce duk sati ɗaya ko sati biyu zan dinga ba da gudunmawa ga wannan tasha mai albarka. Domin me? A sallami musamman ma'aikatan da suke mana aiki. Har yanzu muna buƙata, ba mu fara zama da ƙafanmu ba, to muna buƙatar taimakonku da kuma ba da gudunmawarku domin yaɗa waɗannan karatuka wajen sayan data da kuma account number da zan bayar yanzu. Shi ma wanda yake so zai tura kuɗin ta account, to sai ya tura a wannan account ɗin. Account number shine kamar haka: 1900416781. To wannan shine account number ɗin. Kuma sunan account number shine za ku ga an sa Malam Rayyanu Mustapha Garba. Suna huɗu ne, Malam Rayyanu Mustapha Garba. A banki kuma shine Heritage Bank ne. Za ka ga ya nuno maka Heritage Bank, ma'ana Heritage Bank. To a shine insha Allahu kowa zai iya shiga cikin wannan lada. Muna godiya ga wanda suke ba da gudunmawa kowanne lokaci. Kai ma da kai aran gama da tashoshinmu yanzu, ko dai Ansar Da'awatus Sunna ko kuma duniya wannan Nasiha Gare Mu TV, ita ma kai ma za ka iya ba da gudunmawa ka kuma ka sawa a ranka cewa insha Allah duk sati ko sati biyu ko wata akwai abin da na ware wanda zan dinga turawa zuwa wannan tasha mai albarka don yaɗa addinin Musulunci. In kuɗi ne ka tura, ma'aikatanmu da suke mana aiki su ma za a dinga ba su wani abu domin su samu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku wannan ƙayatattun shirye-shirye wanda suka shafi addinin Musulunci kamar yadda kuke gani. Insha Allah wannan zai ƙarfafa mana wajen ci gaba da ba da gudunmawa ga addinin Musulunci. 200 ce ka tura, ko 500, ko 1000, ko 10,000, ko 20,000, tana nan tana jiran ka a wajen Allah subhanahu wataala. Za a ninninka maka lada ne. Manzo Allah yake cewa ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka ba ta tauye komai daga cikin dukiya. Duk abin da ka bayar na sadaka haɓaka shi ake. In ka ba da 10,000, to Allah zai buɗo maka 100,000 ko sama da haka. To a daure a dinga ba da gudunmawa kamar yadda ake jin daɗin kasancewa da mu, to kuma ku shigo mu yi abin da ku ba da gudunmawa ku insha Allah. Sannan kuma za a ci gaba da kawo shirye-shirye insha Allah kamar yadda kuke gani, irin na tattaunawa da matasa da kuma shirin gayyato malamai wanda ake tattauna da su, su ma su ba da gudunmawa a ɓangaren abin da ya shafi addinin Musulunci. Sannan akwai karatuka da muke ɗorawa su ma a tashoshin namu gaba ɗaya. To amma kowace tasha da irin karatun da ake ɗorawa. Kamar misali in fara da Ansar Da'awatus Sunna, akwai karatun da muke ɗora shi na Sharhu Jawami'ul Akbar. Sharhu Jawami'ul Akbar hadisai ne guda 99 wanda muka karanta su, muka yi sharhin su, Kuma mun yi darasi kusan 140 da wani abu. Insha Allah za a ci gaba ɗorawa. An ɗora wajen darasi na 1 zuwa 90 a halin yanzu. Wanda bai gani ba zai iya koma ya fara tun daga farko tiryan tiryan har zuwa na 90 ɗin. Kuma ana ci gaba da ɗorawa har yanzu insha Allah. Akwai shirinmu na littafin Haƙiƙatut Tauhid, shi ma ana ɗora shi har a halin yanzu ma muna yin sa. Mun yi darasi 76 ko da bakwai a cikin wannan littafi, shi ma za a iya komawa insha Allahu. Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi tafsirai da muka ɗaɗɗora na shekaru da suka wuce da shekarar da ta wuce da waccan da ta wuce, shi ma akwai shi. Sannan akwai shirin falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma mun yi wannan. Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi a Musulmi ɗan gata, wani shiri ne Musulmi ɗan gata, shi ma muna tattauna, yana da kyau, da kuma sauransu dai wanda lokaci ba zai bari in iya ambatansu gaba ɗaya ba. Muna da bidiyo sun kai wajen 600 ba kaɗan a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna buƙata da Allah a dinga bibiyar wannan bidiyon tun daga farkonsa har ƙarshensa. Kuma idan an gani a yi ƙoƙari a yaɗa wa 'yan uwa don yaɗa alkhairi da addinin Musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ba iya ku ba, ba iya Najeriya ba, ba iya Ghana ba, ba iya Nijar ba, a'a, duk sasannin duniya muna da buƙata a dinga tura shi zuwa ga ko'ina domin a faɗakar da mutane. Mutane da yawa daga kamar misali ƙasar Saudiya da Sudan da sauransu suna bugo mana wayoyi, kuma suna bibiyar bidiyon mu, suna turo tambayoyi akan karatun da muka gabatar. Wannan alkhairi ne kuma ni'ima ce, muna buƙata gare ku. Kai har daga abin da yake ina ga Gambia ne ko ina ne, akwai ƙasashe da suke turo mana tambayoyi da kuma bibiyar shirye-shiryen namu. Kai ma za ka iya ba da gudunmawarka. Sannan zan koma ɓangaren tashan mu ta Nasiha Gare Mu. Akwai shirye-shiryenta, musamman akwai tafsirai da ake ɗora su ita ma a wannan, ya bambanta da wannan. Sannan akwai wani shiri wanda muke karanta Mukhtasarus Siratun Nabawiyya, sira ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ake karanta mai ban mamaki da ban ƙayi da kuma abin da yake ban sha'awa. Shi ma muna ɗora shi a wannan tasha mai albarka. An fara nisa, ina ga ba a daɗe dai da ɗora ba, an yi ɗora wajen biyar zuwa shida ne. To kaga kana da dama da zaka ci gaba da bibiya. Sannan akwai shirin a kitabun da littafin da yake magana akan cewa Asabatu ala da'awati ila Allah, shi ma mun fara ɗora shi. Sai kuma wani littafi da ake ce masa Qawaidun Muhimma fil Amri bil Ma'rufi wa Nahyi anil Munkar, shi ma mun fara ɗora shi. Da kuma shiri akwai wani matasa, wasu matasa da za mu gayyato mu dinga zuwa muna tattaunawa da su a direct wannan tasha ɗin. Za a jona shi wannan tasha ɗin da waccan tasha ɗin, wanda za a sa matashi a bashi maudu'i duk sati ya dinga zuwa yana faɗakar da mu. Ya sa za a sa sunan shirin, shirin za a sa masa suna mabambantan matasa kuma. Insha Allah duk sati akwai program da za a zo a gabatar baya da wanda muke gabatarwa da sauransu. To yana da kyau a ci gaba da bibiyan mu, a danna subscribe da ƙararrawa da like da kuma share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin faɗakar da su. Kamar yadda muke faɗa, wanda za ka ga a social media, ɓangaren TikTok, ɓangaren WhatsApp, ɓangaren YouTube, ɓangaren abin da ya shafi Twitter, ma'ana Instagram, duk za ka ga Instagram da irin waɗannan abubuwa, za ka ga mutane wanda suke yaɗa fasadi da ɓarna da sharri suna ƙoƙarin yaɗa wannan abin nasu. To kaga mu da muke abin da ake sa rai insha Allah alkhairi ne, addini ne, to kaga babu gudu babu ja da baya, za a ci gaba da yi ba kunya ba tsoro. Kamar yadda kai ma ba za ka ji haufi ko jin tsoro don ka yaɗa abin da yake cikin wannan tasha namu ba. Ba ma tsoron cewa duk inda zai je ya ci, tunda insha Allah ba wani abu ne na sharri a ciki ba, alkhairi ne, addini ne, abin da manzo Allah ya zo da shi na sunna da kuma karatuka shi ake karantarwa a ciki. Ba wani tsari da muke a ciki wanda ya saba addinin Musulunci ko batsa ko wasu abubuwa marasa kyau ko wasu abubuwa wanda suka saba addini da al'ada, babu shi. Ba za mu taɓa yadda da wani ya zo ya mana wani abin da yake ya saba wa addininmu da al'adarmu a cikin wannan tasha mai albarka, tashoshinmu guda biyu, Ansaru Da'awati Sunna da kuma Nasiha Gare Mu. Duk wanda za ku ga an gayyato, an yadda da shi, an aminta da shi, mutumin kirki ne, ba wanda zai kawo wata barna wacce take mara kyau ba. Mutum ya sa a zuciyarsa wannan shine, kuma a ci gaba da bibiyan mu insha Allahu.
A taƙaice akwai abin da na ɗan zo da shi na guziri, duk da na ja lokaci wajen bayani a wannan tashoshi namu gaba ɗaya. A wannan shiri za mu sa masa suna musamman a wannan tasha tamu, Nasiha Gare Mu. Shirin shine a gatan musulunci ga musulmi. Gatan musulunci ga musulmi. To shine sunan shirin. Wannan shine shirinmu na farko. Insha Allah za mu ɗan taɓa wani daga cikin gatan da musulunci ya wa 'yan uwan musulmai, al'umman musulunci da musulmai gaba ɗaya. Za mu dinga ɗaukar wasu azkar da addu'o'i wanda ake gabatarwa yau da kullum. Wala Allah ba mu san falalarsu ba, ba mu san mahimmancinsu ba. Muna yi ne dai kawai, wasu ma ba sa yi. To za a zo a faɗi falalarsu da alkhairinsu da abin da mutum zai samu idan ya yi. Ka san galibi idan aka gaya mutum falala abu da kuma sakamakon da zai samu, ya fi ba da ƙoƙari wajen aikata shi. To insha Allah kafin mu ɗora shirin za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora wannan shiri mai albarka. Kamar yadda na muku alkawari kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, za mu zo da wani azkar wanda ake faɗarsa kuma ma'ana zikiri ne wanda yake mai albarka mai kariya. Wannan zikirin fa ba wani zikiri ba ne illa bismillahi. Bismillahi, da sunan Allah. Wannan yana daga cikin athar abin da yake tasiri da kuma amfanin da bismillah take janyowa shine kamar haka. Tana kiyaye mutum daga shaiɗanu a lokacin da mutum zai ci abinci ko lokacin da mutum zai kwanta. In dai yayi wannan, Allah zai kare shi. Ya zo a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, a cikin hadisin Muslim wanda Muslim ya rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya shiga gida, ya shiga gidansa kenan, to a lokacin shiga gidansa sai ya ce bismillahi a lokacin shigarsa. Shine addu'ar da ake ta shiga gida: bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Kaga wannan ita ce addu'ar shiga gida. To kaga akwai bismillah mahallin shahid a farko, sai da aka ce bismillahi. To maza Allah ya ce idan mutum ya zo shiga gidansa, a lokacin shiga gidan nasa sai ya ce bismillahi. Da kuma lokacin da zai ci abinci ya ce bismillahi. Yana da kyau a gane ba Bismillahir rahmanir rahim ba, wannan basmala kenan. Wannan kuma tasmiya ake kiranta, a tasmiyatu, ambatan Allah, kiran sunan Allah. Sai ka ce bismillahi sai ka shiga ban ɗaki ne, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Bismillahi, abinci sai ka fara ci. Bismillahi, abinda zaka sha sai ka sha. Bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna, addu'a shiga gida. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, addu'a shiga masallaci. To mahallin shahid, wanda ya zo shiga gidansa ya yi bismillah da lokacin da zai ci abinci, shaiɗan zai ce wa ‘yan uwansa shaiɗanu, ba ku da wajen kwana a wannan gida, ba ku da kalaci, ba ku da abinci wanda za ku kwana ku ci a wannan gida. Amma idan ya shiga gidansa bai ambaci sunan Allah ba lokacin shiga ɗin, bai ce bismillahi ba, to shaiɗan zai ce lallai mun riski wajen kwana a yau, mun samu masauki, sannan kuma mun samu abinci a nan, za mu ci abincin darenmu.
Lokacin da ya zo cin abinci nan ma bai ambaci sunan Allah ba, bai ce bismillahi ba, to shedan zai ce lallai mun riski abinci, mun riski wajen kwana. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. To kaga mahallin shahid, albarkar bismillah, idan za ka shiga gida ka ce bismillahi, sai ka yi addu'a shiga gida. In ka zo cin abinci ka ce bismillahi, to shedanin ma suna bakin ƙofa, ba za ma su iya shigowa gidan ba. Amma idan ba kai ba, to tun daga nan za su samu damar shigowa cikin gidan, sun samu kafa ta farko kenan. Idan ba kai abin nan ba, bismillah din, sannan aka zo wajen cin abinci nan ma ba kai bismillah ba, to nan ma za su sake tarayya da kai wajen cin abincin. Sai ga an ci abinci da yawa, abinci baya albarka, saboda da shi ɗan kuka ci, an zari albarka, babu ga yawa amma dandana kuma sai a ga ya ƙare kuma ba a ƙoshi ba. Sannan yana daga cikin amfanin wannan zikiri na bismillah, yana ƙara cika albarka a cikin al'amari. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan hadisin da ya zamto ya zo da hanyoyi da yawa. Asali hadisin da'ifi ne, to amma sai ya zo da shawahid, wannan ruwaya ta zo ta wannan ruwaya, wannan ruwaya ta zo, sai aka hahhaɗa sai ya samu darajar hasan, hadisi mai kyau kenan. Manzo Allah yake cewa dukkan wani al'amari wanda yake mai mahimmanci, idan ba a fara bismillah a cikinsa ba lokacin da za a fara, to wannan al'amarin aqada, wata ruwaya abutar, yankaki ne. Duk abin da za ka fara ko menene, in dai muhimmin abu ne, baka gabatar da bismillah a ciki ba, to wannan suna abin yankakke, mai yankakkiyar albarka ne, ba zai taɓa samun cikakke, ma'ana cikakkiyar albarka ba. Larabawa da sauran ƙasashe kamar Sudan suna da wata ɗabi'a mai kyau, wanda in suka zo abu, ko rubutu ne na boko na abin nan za a yi a aji, sai an fara sa Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko wasiƙa za su yi sai sun sa wannan. To sai kaga albarka tana ta bibiya. Ko me za a rubuta, ko cefane ne za a rubuta misali, sai an ce bismillahi wa sallallahu ala nabiyil karim, sai a ce magi na ₦100, albasa ta ₦50, manja na naira kaza. To mai riƙe wannan abun, ka a yi wasa, duk abin da za ka yi ka ringa bismillah. Ko rubutu ne ka fara sa bismillah a farko, sannan kai salati ga Annabi. Ko da karatun boko kake yi, medicine kake karanta ko engineering, za ka yi note da ake muku, to fara bismillah a farkon rubutun naka, ka yi salati ga Annabi, to sai ga ilimin ya yi albarka. Kuma sai a dinga kiyayewa inda za a ajiye wannan littafan, ka a dinga wulakantar da su, saboda akwai sunan Allah a ciki. To wannan shine aka ce dukkan wani al'amari wanda yake muhimmi wanda ba a fara bismillah a cikinsa ba, to wannan abin sunansa yankakke, mai yankakkiyar albarka. Sannan yana daga cikin tasirin wannan zikiri na bismillah, yana kare mutum daga shedan da kuma suturce shi, musamman lokacin da ya shiga ban ɗaki, ba zai cutar da shi ba. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, abin da yake suturce tsakanin al'aurar ɗan adam da idanun shedanu, aljanu kenan, shine idan mutum zai shiga ban ɗaki ya ce bismillahi. Idan kana so a suturce ka daga shedanu, a kare ka ka ga al'aurarka lokacin da za ka shiga ban ɗaki, to ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is. Idan kai wannan, za a kare ka daga wannan sharrin shedanu, ba za su ga al'aurarka ba, kuma Allah zai kiyaye ka daga kallon wannan. Sannan yana daga cikin abin da yake kare ko kuma tasirin wannan wanda aka jaraba wannan zikiri na bismillah, shine kamar yadda lokacin da Khalid bin Walid ya sauka a Haira, to sai aka ce masa ka ji tsoron sunmu da poison da za a saka maka, abin da yake na guba na da wanda suke a ajin wanda ba Laraba ba, tunda ka zo za su iya zuba maka abin da yake wani wata cuta ko wani abin da yake guba, in ka ci za ka iya rasa rayuwarka. Sai ya ce to ina abin da ake tunanin an sa masa guba din, a kawo shi. Sai ya ce ku zo min da shi. Da aka zo da shi, sai ya karɓe shi, sai ya ce bismillahi, sai ya sha, ba abin da ya cutar da shi. Kaga ashe yana daga cikin tasirin wannan zikiri na bismillah, yana karya sihiri. Ko da an zuba maka guba ko sihiri a cikin abinci ko abin sha, idan ka zo cin abincin ka ce bismillahi, to zai karya wannan abin, ba zai tasiri a kanka ba.
Wannan yana da kyau mu yarda da wannan kuma mu imani da wannan yana yi, kuma abu ne wanda an kwatanta yana tasiri ƙwarai da gaske. Sannan yana daga cikin fa'ida da za mu fahimta ita wannan zikiri na bismillah, kowanne musulmi tsakanin namiji da mace, yara da manya, yana da kyau kowa harshensa ya saba da ita wannan kalma, da ita wannan zikiri. Harshensa ya saba koyaushe wajen faɗarta a cikin kowane al'amari, domin Allah ya sanya masa albarka a cikin dukkanin ayyukansa, ya kiyaye shi daga dukkan abubuwan cuta, sannan kuma ya katange shi daga shaiɗanu, saboda dalilin wannan zikiri na bismillah. Bismillahi, da sunan Allah mai rahama, ma'ana da sunan Allah kenan. Shine muka ce akwai at-tasmiya, akwai albasmala. Tasmiya shine ake amfani da ita wajen wannan abubuwa da ake magana. Akwai basmala, shine farkon kowace sura ta Qur'ani zaka ce bismillahir rahmanir rahim. Duk surorin Qur'ani in banda Tauba, suratul Tauba ita kaɗai ce ba a buɗe ta da bismillah ba. Amma duk surorin da zaka karanta na Alƙur'ani, bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim zaka ce bismillahir rahmanir rahim. Amma sauran kuma abubuwa kamar shiga ban ɗaki, shiga gida, cin abinci, sa kaya, wai wannan shi kuma tasmiya ake, ba bismillahir rahmanir rahim ba, bismillahi, da sunan Allah, shine abin da ake kira da at-tasmiyatu. To abin da ya kamata a kiyaye kenan. Wannan shine a saƙonmu ne kuma insha Allah sai idan Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu ɗan tattauna, za mu ci gaba insha Allah. To kafin na rufe shirin, ina daidai da gabatar da shirin sai ga Malam Musa Suleiman Umar Rijiyar Zaki ya shigo wannan ɗaki da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kafin mu kulle, insha Allah zan kirawo shi sai ya tofa bakin, ma'ana albarkacin bakinsa da kuma saƙon da ya zo mana cikin minti 2 zuwa 3 insha Allah, tunda Allah ya kawo shi. Ni ban san ma da zuwan nasa ba, to amma kuma Allah ya kawo shi daidai wannan lokaci, wanda an riga an san shi ɗan gwagwarmaya ne, insha Allah ba za a taɓa manta da shi ba. Shi ma zan so ya shigo daidai wannan lokaci ya ba da gudunmuwarsa tunda Allah ya kawo shi insha Allah. To tafaddal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, ina mai miƙa saƙon godiyata ga ɗaukacin shugabanni da suke tafiyar da shirye-shirye ko tsare-tsare ko ɗaukar nauyi na karatuttuka na wannan tasha mai tarin albarka ta Ansaru Da'awati Sunna a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab. Duk da dai a taƙaice na yi diran mikiya ba tare da nima na yi tunanin za a bani wani abu na yi magana ba. Na zo kuma na tarar da shi malam yana program kuma ya nemi in ce wani abu. A gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki a yanayin yanda program ɗin yake tafiya, kuma abin farin cikin ma shine irin yanda al'umma suke fa'idantuwa kuma suke amfanuwa, suke ilmantuwa da ainihin shi abin da malam yake faɗakarwa a kai. Ina addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ta'ala kuma ya sa a mizani, Allah ta'ala kuma ya ƙara ɗaukaka, ya ba da kariya ta ko'ina, kuma ya tsarkake zuciya. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma Ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Masha Allah, muna godiya Malam Musa da wannan ziyara da aka kawo a daidai wannan lokaci, da fatan za a koma gida lafiya. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba domin ɗorawa da kuma kawo shiri na gaba insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu sai Allah ya sake haɗa mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.